Na gaya musu, wallahi a zowa ta wurin nan har zuwa ran da zan bar shi, ni dai ba ni da buƙatar nairar da ba haƙƙina ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barka dai. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haka yake, bisa ga ƙaddartawa ta Allah an ɗora mani jagorancin wannan hukuma, amma ba a matsayin shugaba na zartarwa ba wanda ni karɓa. Na karɓi a matsayin dai shugaba wanda ka sa ido domin tahiyar da hukumar. Ina da sakataren zartarwa wanda shi an zaune ofis, shi ka tahiyar da hukumar gaba ɗaya, amma ina shugaba mai sa ido. Ƙudurorin da nike da su tun daga lokacin da an ka ƙaddamar da wannan hukuma, na yi bayanin cewa insha Allahu za mu tahiyar da aikin wannan hukuma bisa ga gaskiya da adalci da riƙon amana. Mun tabbatar ma mutane haka. Haka kuma na biyu, za mu yi iya ƙoƙari da ni da waɗanda za mu yi aiki tare da su wajen ganin cewa an samu a taɗaur ci gaba ta kowane ɓangare na huskar karɓa, rabawa, ɓangaren waƙafi da duk sauran abubuwa waɗanda a ƙarƙashin wannan hukuma. Za mu ɗauki taken waƙuli imalu, ba kwance za a yi ba cewa kawai aikin hukumar zakka sunan shi wal amili na alaiha, don haka aiki za a tashi a yi. Ina da wannan ƙuduri. Ƙuduri na uku, cewa za mu gudanar da wannan aiki ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Zakka ɗai ce daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, kuma ta haukan kowane musulmi, namiji da mace. A wurin karɓar zakkan nan za mu yi iya ƙoƙari mu karɓo, mu tuntuɓi kowa, kuma a karɓo zakka ga kowa. Sannan a wurin rabawa za a yi ƙoƙari duk wanda shari'a ta ce a ba zakka za a ba shi zakka, ba a la'akari da shi wane ne ko siyasa shi ko ƙabilar shi. Kowa da kowa da kowane ɓangare daga cikin mutanen jihar Zamfara, tun daga board ɗin nan har zuwa kwamitotanmu. To muna da wannan ƙuduri. Sannan na gaba, muna tabbatar ma waɗanda za su ɗauki haƙƙin Allah na zakka su bayar a ƙarƙashin wannan hukuma, to da cewa su kwantar da hankalinsu, ga su ji tsoron cewa wajen ya za a raba abin nan. A'a, duk abin da za mu gudanar a cikin wannan aiki za mu gudanar da shi, mun yi alkawali har ga Allah za mu tabbatar da shi akan tsarin shari'ar musulunci, tsarin fatawa, sai mun samu nassi da fatawa wadda za mu dogara a kanta. Don haka in ka ɗauki zakkarka ka ba mu, toran ƙaddamarwa na ce mu ka ban mu tsakaninmu da Allah. A wurin raba ta a nan za mu yi tsaye wadda za a raba ta inda ya kamata. Sannan in ka ɗauki waƙafi ka bayar ƙarƙashin wannan hukuma, za a tsara waƙafin nan, za a kula da ƙa'idodin waƙafin nan, za a aza waƙafin nan inda kace, ba za a yi wasa da shi ba, ba za a bari wani ya canye wannan waƙafin ba, za a yi tsaye bisa ga haka. Duka mun yi ƙudurin wannan. Sannan cikin ƙudurinmu, da izinin Allah, shi mai girma gwamna wanda ya kirawo mu ga wannan aiki, wanda ni dai ga wannan lokaci ban ma tsammani, na gama kamar lokaci ya yi na mutum ya je ya zanna makaranta wanda yake sauran abin da ya rage ma mutum na rayuwa. To amma dai an kirawo ka ga abin da ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Game da na faɗi, wallahi ban roƙi gwamna ba wannan, kuma wani bai roƙan man, ban ce wani ya roƙan man ba. Kuma na faɗi toron ƙaddama, wallahi ban sa aikin da ni ba gwamna ba. Ya ce to bari ya kirawo ni ya saka man, babu wannan. Ya kirawo ni ya ce don Allah kuma tsakani da Allah, kuma yana so a inganta wannan wuri, shi ɗaya yasa Ya kirawo ni don ɗora mani wannan nauyi. Da matsayin gaba ɗaya nace to ba ni iya ɗaukan na gaba ɗaya matsayin shugaban zartarwa, to na ɗauki matsayin ciyaman na sa ido. To ya ce kuma ga manufofin da yake da su, sannan duk abin da ya kamata in gaya mashi a wannan lokaci na gaya mashi, yayyada ya amince. To insha Allahu za mu yi tsaye shi ma da izinin Allah ya ga ci gaba a cikin wannan hukuma. Kamar yadda ya ce shi yanzu shugaba ne na kowa da kowa, kaga amma wannan tahiyar siyasa da mulki kenan, to balle zakka ita aiki ne na kowa da kowa. Don haka bisa ga wannan za mu yi tsaye ganin cewa wannan hukuma insha Allahu ta ci gaba. Kuma a ran nan na gaya ma duniya sadda an ka kaddamar cewa shugabanninmu da sun ka wuce ba kushe su za mu yi ba, ba rena aikin su za mu yi ba, duk abin da sun kai na ƙwarai za mu ɗora bisa gare shi. Sannan kuma za mu ci gaba da neman shawararsu da gayyatarsu da ziyartarsu. Su ma wannan gidansu ne, su zo su ba mu gudunmuwa, tun daga shugaba na farko Dattijo Alhaji Sarkin Fawa Malami, sakataren zartawa na farko Dr. Malam Bashir Sirajo, har ya zuwa dukkan waɗanda an kai a sa'in Zamfara Alhaji Atiku Sani Maradun, duk waɗanda an kai nan da waɗannan daraktoci, har zuwa sauran duk shugabanni wanda an kai, har zuwa shugaban da muka zo muka karɓi wannan aiki bayan ya aje, Sheikh Abubakar Ibn Muhammad Sodangi da sauransu. Abinda za mu yi, muna neman gudunmawarsu da tallafawarsu, kuma su su san wannan gidansu ne, kuma su gai su yi burin ci gaba. Har liman dan Alhaji Sambo wanda ya shi ma ya jagoranci wannan hukuma tsawon shekaru, to dukkansu da waɗannan dukkan waɗanda an kai ESES da an kai da sauran jagorori da sauran hukumomi da sauran waɗanda suke ba da gudunmawa da membobi ma waɗanda suka shuɗe, to za mu nemi gudunmawarsu domin a ga cewa an ci gaba da wannan aiki, an ci nasara. Haka manya-manyan malaman addini, limammai, ko da ma malaman addini da limammai aikin zakka nasu ne, ba sai an ce ma'aikatan zakka ba, dole malami ya yi bayanin zakka, ya yi kira ga a hitar da zakka, domin hitar da zakka ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci. Da izinin Allah, ita ma wannan hukuma tare da ba da goyon bayan gwamnati game da wakafin da gwamnati ka yi da wakafin da aka ansa daga bayan Allah waɗanda an ka ba ayyuka na kwangila wanda aka gudanar da wannan, to ita ma wannan hukuma a yanzu za ta ɗora bisa ga wannan niyya, kuma za ta bi duk hanyar da ya kamata a bi kamar yadda an kai can baya wajen samo gudunmawa daga wurare daban-daban da huskoki daban-daban don ganin an tallafa ma marayu da mabukata, don ganin an tallafa an rayar da asibitotanmu na marasa na marayu da mabukata, don ganin cewa dukkan wani al'amari na jin daɗin rayuwar mabukata, uwayen marayu da marayu, ballantana yanzu da marayun sun ƙaru, ga 'yan gudun hijira nan, ga mabukata nan, rashin lahiyoyi gashi nan. To insha Allahu bisa ga wannan haka za mu ci gaba da aiki, babu abin da muka fatar ya koma baya. Duk wani abu mai kyau wanda an ka assasa, to mu tahiya za mu yi akan shi, mu ɗora, mu ma yi ƙoƙari da za mu ƙara inganta abin gwargwadon ikonmu. Na'am. Alhamdulillah, ko yanzu board meeting ɗin da mun ka tashi yanzu yana daga cikin abin da mun kai doguwar tattaunawa, mas'ala ta marasa lafiya, musamman asibitin mu wadda an nan birnin Gusau ta marayu wadda muke da ita, wadda ita wannan board ka kula da ita. To alhamdulillah an kyakkyawan tsari. Haka kuma asibitotanmu da a waɗanda a ƙarƙashin masarautu, dukkan su yanzu an tattauna, an yi kyakkyawan tsari yadda za a samu ita wannan tamu wadda a ƙarƙashin wannan board ta rayu, a ƙara ƙarfafa ta da samar da maganin nan wanda aka bayarwa kyauta da inganta aikin nan. Wannan za a ci gaba kuma an tattauna, alhamdulillahi membobi duk sun ba da goyon baya, sun yi tsaye akan cewa lalle a inganta wannan aiki don a samu sauƙin walwale matsaloli na samar da magani da kuma taimakawa. Haka kuma su waɗancan asibitota da a ƙarƙashin masarautu, cikin mu haɗa gwiwa da waɗancan kwamitota na uwayenmu sarakuna, domin dukkan kwamiti na masarautawa mai martaba emiya shine shugaba, emiya shine uba na al'umma. A ce hukumar zakka da waƙafi an ɗora mashi wannan nauyi Na zaman shi shine ciyaman na zakka da waƙafi a masarautar shi. Kaga ko ba a ce ba zai ba da gudunmawa don shi uba ne. Mun sani a wasu sarakuna da Allah ya hore ma aljihunsu sun yi ta ɗauka suna sayan magani, sun yi tsaye wajen asibitotan. To za a taimaka ganin cewa waɗannan asibitota sun rayu. Ƙudurin da ake da shi na yanzu a ga cewa an samar da lahiya, an taimaka ma mutane marasa lahiya. To muna tsaye akan za a yi wannan, za a haɗa ƙarfi da wasu hukumomin da duk ya kamata a ga cewa an ci nasara, a ga cewa an taimaka ma al'umma ta ɓangaren lahiyar su insha Allah.
Na ƙasa da waje kenan.
Yawa, na ko ina wanda ya kamata, gwargwadon yadda tsarin abubuwa suke gudana insha Allah. Ana ga abokan aiki tun ƙaddamarwa na ce don Allah mu zo mu yi aiki kamar yadda muka ce bisa ga gaskiya da amana. Na ƙara maimaita ma abokan aiki na, shi ma mai girma ES ya ƙara ƙarfafawa. Na gaya musu wallahi a zowa ta wurin nan har zuwa ran da zan bar shi, ni dai ba ni da buƙatar nairar da ba haƙƙina ba. To shi ma ES haka. Sannan mun gaya musu cewa mu haɗa kai, mu ɗauki amili da muke ma'aikata, ba sunan kana board member ba ka je ka yi zaman ka. Kuma tun yanzu taro kowa ya ji aikin da an ka ɗora mashi tun yanzu, ba abu ne wanda mutum zai zanna ba. A'a, ba sai an zo nan kowane misali yanzu nan ba mu tashi ba sai da kowace masarauta daga cikin board members da muke da su yanzu an ka tura kowa yanzu da takarda wanda zai kai ma masarautar shi, an haɗa shi da su su yi aiki. Kaga tun yanzu kenan ne. Sannan nan gaba akwai duk ziyarta da zauna da uwaye sarakuna, shugabanni, zauna da sarakuna, saktarora na waɗannan kwamitota. To mun ce mu girmama junanmu, mu mutunta junanmu, mu cire jita-jita wurin gudanar da aikinmu. Ƙofa buɗe take tun daga shi ciyaman har shi a sakataren zartarwa, abinda duk wani memba bai gane ba ya zo ya tambaya. Kuma ko yanzu da an kai board meeting, membobi sun ga yadda za a yi aikin nan ne. Duk abin da a haƙƙin board meeting sai an zo da shi, kun ji abin da za a yi, kun yarda, kun amince. Ko yanzu haka an kai duk abubuwan da an ka tsara sai da membobi an ka ba kowa haƙƙin shi. To haka za a aikin. Mun yi kira mu yi aiki na gaskiya da amana da mutunta juna, kuma mu cire jita-jita tsakaninmu, mu cire ƙananan maganganu da annabimanci don mu samu cin nasara. Zaton da an kai mana, an ka ɗauko mana, an ka ɗauko mu, to shi wanda ya ɗauko ya aza mana aikin nan ya ga cewa mun yi abin a zo a gani. Kuma cikin tsarin da ES yanzu ya gabatar cewa mu yi duk wata 4 mu ga menene za mu yi, kuma an yi tsaye a zamanantar da wannan aiki. Kuma toran ƙaddamarwa mun kira ga 'yan jarida gaba ɗai cewa sai sun taimaka mana za mu ci nasara. Don haka dole 'yan jarida za su taimaka mana, muna tsaye wajen watsa wannan aiki da kuma karantarwa. Muna da tsari wanda mun yi na karantar da zakkat da raba ta, karantar da waƙafi, kashe-kashen waƙafi. Muna da darussa tun daga shi kwamitin mu na fatawa na shi hukumar da har wasu bayan Allah da mun ka saka ciki wajen bincike in matsala ta kai, in ta kama a ɗaga ta ko ina wurin manya-manyan malamai a ɗauko. Akwai fatawoyi, akwai cibiyoyin fatawa na zakka. Domin dai haka za mu gudanar da aiki, kuma membobi sun yarda za mu yi aikin nan da mutunta juna, da girmama juna, da yi ma juna uzuri, da wannan abin da muke fata kenan. Saƙo ga al'umma musulmi, zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Kuma asalin wa zakka, khuz min amwalihim sadaqa, Allah ya ce annabi ka karɓi, sallallahu alaihi wasallam, karɓi zakka. Asalin zakka karɓar ta aka yi. Asalin zakka hukuma ka karɓa, musamman zakkar kuɗi. Khuz min amwalihim sadaqa. Zakkar dabbobi isko mutane aka yi mashaya, hukuma ka karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya kawo cikin Zadul Ma'adi, ya naɗa sa'i sa'i ma'aikatan zakka ga sunan birjit, naɗawa aka yi a karɓo. Sayyidina Abubakar, khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hayya kan waɗanda sun ce ba su ba da zakka yayi. Gashi nan duk littafan mu na fiqh an ce wa man mana az-zakata ukhiza minhu kurhan walau adda ila qatlihi bal wa qatl awanihi. Wanda ya ce bai ba da zakka ga hukuma ta musulunci, a sa ƙarhi a karɓa, ko da za ta kai kashe shi in yayi faɗa da kashe waɗanda sun kamara mashi baya.
Haraji da raba nan gwamnati ai dole ta ɗauki matakai. To haka ita zakka take wajen karɓar ta. To samun hukumar musulunci, samun fara ɗabbaka shari'ar musulunci, dole a kawo zakka. Don Allah ce ma shugabanni yayi: allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Dole gwamnati mai maganar musulunci ta yitar da zakka, ta yi magana dai tun daga gyaran tauhidi da aƙida da yaƙar duk wani abu wanda ya saba. Dole gwamnatin musulunci ta kula da sallah, a gyara sallah, lokutan sallah, gina masallatai da taimaka ma masallatai da taimaka ma limammai. Dole a yi haka. Dole hukuma ta musulunci ta kula da zakka, ta kawo hukuma ta ce a karɓo zakka ga kowa da kowa. Sannan dole hukuma ta musulunci ta kula da abin da ya shahi azumi, hatta da ayyana ganin watan azumi hukuma aka saurare ta yi. Dole hukumar musulunci ta kula da hajji, dole hajji tsari gare shi. To kaga waɗannan shika-shikan musulunci guda biyar duk hukumar musulunci ta shigo. In dai hukuma za ta yi musulunci, dole wurin horo da alkhairi da hani daga munkar dole a samu hukumar hizba, dole a samu hukuma ta malamai ta fatawa, don Allah cewa ya fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. To bisa ga wannan kaga kenan ashe musulunci, ita hukuma ta musulunci wannan aikin ta ne. Ashe a ce ka kawo zakka an taimake ka. Wanda duk ya mutu bai ba da zakka, ko da duk shekara mutum 100 ya kai Makka, ko da duk shekara ciyar da mutane ya kai, ya bane ya lalace. Bon ya tabbata ga wanda bai ba da zakka. To kuma hukumar gada ta ce ka ba da wani abu, ba cewa ta yi in ka hitar da zakkan miliyan 1 ba ka ɗauki miliyan 1 ɗin ka bakka hukuma ko ka ba kwamitin ka na masarauta. Cewa ta yi in ka ɗauki kashi 60 ka ba hukuma, 40 ka rabe da kanka. In ma ka kasa ba da 60 ɗin, ka ba da wani kaso, domin duk ka ba da wani kaso ga hukuma, wani sai ya umfana wanda inda kai ka rabawa ba zai umfana ba. Diba ita hukuma ta so mata wa aka yi. Mun fa daɗe muna aikin nan. Ina gode ma Allah, tun ran da an ka aza ɗan ba na hukumar ga da ni an ka aza shi matsayin memba, matsayin mai kula ɓangaren fatawa, matsayin ayyuka. Na yi ayyuka cikin kwamitota daban-daban daban tun da an ka kafa ta. Allah ya sa da ni ake gudanarwa, ina ba da gudunmawa irin dai wanga shugabanci abban yi ba. To kaga kenan mun ga wanda talaka ka yi tururuwa su gani mai magani, mai biɗa abinci. Mun ga da aka yi tururuwa, kuma an ga da aka tara mutane ana rabon zakkan nan, an ga da aka taimaka ma masu aurarwa, ba da ƙaramin jari, taimaka ma mabukata, ba waɗanda suke da yawa. Allah ɗaya san masu taɓin hankalin da an ka ɗauka an ka kai asibiti ta samun musu lahiya. Duk an yi wannan aiki, har an ka zo an ka ce to ai a gina waɗanga asibitota, duk an ka gina. Har makarantu fa an gina, an ka miƙa su ga cibiyar larabci da darussan musulunci, duk gaban idon mutane. Sannan mun sha ƙalubalanta cewa in ka zo hukumar zakka za ka ce kana da buƙata, sai an ka tambaye ka wace jam'iyya ka kai, to ka je ka gaya mana, ko kuma an ka tambaye ka kai wane ne ko wace kabila, in dai musulmi kake wanda Allah ya ce a ba baka fa za a yi. Kaga kenan yan uwa masu ba da zakka su bayar da su tabbatar da cewa su taimaka, domin kowa ya san ba samun wakafi, zakka da wakafi an samu ci gaba. Da kafin a samu wannan hukuma, ina za ka ka je ka kai takarda ko ka je ka ce kaza gare ni, mutum tiyata a ɗauka a je a yi mishi tiyata, akwai emergency abubuwa. To don haka muna kira ga 'yan uwa, mu dai ga yadda za mu yi wannan aiki tsakaninmu da Allah. Don haka a ba mu goyon baya, mu karɓi zakkan nan, mu yi tsaye a raba ta da shari'a ta ce. Su ma kwamitotanmu na masarautu, har ƙananan kwamitoci na uwayen ƙasa, dan can suka karɓa abinda an ka karɓa can can za a raba, ba abinda an ka karɓo Tsahe ko Talatan Mafara ko Gumi Gusau za a kawo ba, a'a, can za a tafi a raba. Sai dai waɗanda annan wani zai bada zakka nan kuma ya bayan masarautar shi. Sannan ba ka da abin zakka, ga waƙafi nan, kuma ka yi zakka, ga waƙafi nan wanda da shi za a samu ayyuka na alheri. To muna kira ga 'yan uwa a taimaka, muna kuma neman addu'a ga 'yan uwa su yi mana addu'a. Wannan amana da shi mai daraja gwamna Alhaji Dauda, Dr. Dauda Lawal Dare ɗora mana, Allah ya sa mu iya bayar da ita. Shi kuma Allah ya sa ya ci gaba da ba mu goyon baya tun daga shi tashi zakka da zakkan mukarraban shi. Nan gaba duk muna nan tahe, za mu tahi ƙofar gidan mai daraja gwamna ya ba mu zakka, mataimakin shi ya ba mu zakka, mu tai ga sifika, mu je ga tsohin gwamnoni, wannan duk za mu tai su ba mu zakka.
An zamanantar da.
Na'am.
Nace an zamanantar.
Kuma an zamanantar. Kuma yanzu cikin tsarin da an kai, duk abin da an kai na zakka yanzu tsarin zamani za a tahi da shi.
Intanet za ka iya gani, ba ɓoye ba abin da za a yanzu ɓoye. To kaga wannan yana daga cikin tsari. Don haka kamar da dai mun kai kira, kowa ya ba mu goyon baya da gudunmawa. Sannan kuma ƙofar mu buɗe take, ko da na waje ba membobi ba, da kaga kuskure zo ka mu zauna da kai. Ni matsayina an ce a matsayin ciyaman, wata ni ƙofa ta buɗe take, ES ƙofa shi buɗe take, ka daraktoci duka ga sunan. Sai ka zo, abinda baka gane ba sai ka yi tambaya, sai a gaya maka. Kuma sannan za mu ci gaba da ilmantar da mutane ta kafafen watsa labarai na gidajen rediyo da talabijin da abin nan na sadarwa na zamani. Duk za mu yi ta ƙoƙari domin haƙƙi a ilmantar da mutum. To abin da ya shahi zakka da waƙafi, da izinin Allah za mu yi tsaye wajen ilmantarwa. Ku 'yan jarida da sauran kafafen watsa labarai su ba mu goyon baya, sannan su ma su ɗauki, su ma za su yi waƙafi, su ma za su yi taimako wajen yaɗa wasu abubuwa. Abinda aka iya biya cikakka a biya, wanda ba a iya biya, masu girma MD na shugabannin kafafen watsa labarai, to su ma su taimaka. Duk sun ka watsa labarin zakka sun ka isar ko na waƙafi, akwai ladar da Allah zai ba su, su ma su yi waƙafi. Na'am.
Muna godiya ga wato.
To alhamdulillah.